Jama'a barkanku da shan ruwa ga takaitattun labaran duniya da kuma wasanni daga nan BBC. Sabuwar gwamnatin mulkin sojin ƙasar Chadi na fuskantar matsin lamba, sannan rikici ya sake kunno kai a yammacin ƙasar. Gwamman mutane ne suka mutu sannan ɗaruruwa suka jikkata yayin wani turmutsitsi da aka samu a ɗaya daga cikin wurare masu tsarki na Isra'ila. Sabuwar gwamnatin sojin Chadi na fuskantar matsin lamba mako ɗaya kacal bayan an girka ta. A yammacin ƙasar, 'yan tawaye sun ci gaba da kai farmakin su bayan da majalisar sojojin da ke mulki ta ƙi shiga tattaunawa. A yau kuma an gwabza faɗa kusa da wajen da aka kashe shugaba Idris Deby da farkon wannan watan. A waje ɗaya kuma ƙungiyoyin fararen hula sun yi kira ga jama'a da su zauna a gida domin nuna adawa da majalisar riƙon ƙwarya ta sojojin. Ga rahoton Amina Abdulkadir.
Fada ya ci gaba a yankin Kanam da ke a cikin hamada kusa da kan iyakar Chadi da Nijar. 'Yan tawayen da ke a Libya ne da ke yakar dakarun da ke biyayya ga sabuwar gwamnatin soji da ɗan Idris Deby ke jagoranta. A wannan yankin ne dai aka kashe shugaba Idris Deby kwana 10 da suka wuce. Kamar dai yadda soja suka ce, ɗaya daga cikin helikwaftocinsu ya faɗi sakamakon wata tangarɗa, sai dai 'yan tawayen sun ɗauki alhakin faɗuwarsa. Babu dai wani bayani kan waɗanda lamarin ya rutsa da su. A N'Djamena, babban birnin ƙasar, kamar yadda wata ƙungiyar farar hula ta ce, mutane 11 ne aka kashe sannan kuma an kama fiye da 200 a zanga-zangar baya-bayan nan, yayin da masu zanga-zangar ke kiran da a rusa majalisar mulkin wucin gadi ta soji. Hukumomi dai sun ce mutane biyar ne suka mutu, daga cikinsu kuwa har da Abdusuma mai shekara 27, harsashe ne da ya same shi a kafa, ya kuma mutu a asibiti ne 'yan sa'o'i daga bisani.
Ya fita hannunsa biyu, me zai sa su kashe shi da bindiga? Me yasa ya fita ba tare da komai ba, shi da abokansa suna da yawa, sai ɗana aka kashe.
Yana gwagwarmaya ne kan dalilai na ƙwarai, yana son Chadi ta bi tafarkin demokradiyya. Abinda suka alkawarta mana kenan tun farko, ba abinda muke fuskanta kenan ba.
À l'époque de Monsieur Déby,
A lokacin Deby, Idris Deby, a kodayaushe ana murƙushe zanga-zangar lumana da ƙarfi. 'Yan sanda ne ke murƙushe ta. A wannan karan soja ne da kansu. Hakan ya nuna mana irin yadda sojojin da suka ƙwace mulki suke ji da kuma yadda suke da niyyar tafiyar da mulkin ƙasar nan.
A yau Juma'a kuma wata tawagar ƙungiyar Tarayyar Afirka ta isa ƙasar a wani ƙoƙari na warware rikicin siyasar da ake ciki a halin yanzu. Za su yi kwana 6 a can domin kimanta yanayin da kuma samo hanyoyi na komawa ga mulkin demokradiyya.
To aƙalla mutum 45 ne kuma suka mutu sannan gwammai suka samu raunuka a wani turmutsutsun da aka samu a wani wajen bikin addinin Yahudawa arewa maso gabashin Isra'ila. Dubin dubatar Yahudawa ne suka hallara a bikin wanda aka saba yi shekara-shekara a ƙasan dutsen Meron. Ga Aishatu Musa da fasarar rahoton Yolande Knell, sai dai wasu hotuna da ke ciki ka iya taya muku da hankali.
Wannan bikin na gab da komawa bala'i yayin da maza ƙanana da manya ke barin taron addinin ta wannan matsatsiya hanyar mai cunkoson jama'a. Wasansu sun zame kan dakali, wanda hakan ya janyo hallakan mutane da yawa. Wasu sun yi ƙoƙarin cire shingayen ƙarhi don neman tsira.
Nan da nan muka ga ma'aikatan lafiya na ta gudu suna neman farfado da ƙananan yara. Daga nan kuma motocin asibiti suka yi ta zuwa. A lokacin ne muka gane cewa wani abu na faruwa.
Wani na tura wani, ana tura kowa hagu da dama. Ina jin bayan minti 20 mutane suka soma suƙewa, suna son su fita. To amma ba wanda ya iya barin wurin. A ƙarƙashina akwai mutanen da suka daina numfashi, wasu na ihu mai tada hankali, suna cewa ba su iya numfashi. Sannu a hankali sai ka ji shiru.
Tuni ma'aikatan lahiya suka isa wurin, to amma da ƙyar suka samu kaiwa ga waɗanda suka jikata. Abinda suka iske ya tada musu hankali. Shine bala'i mafi muni da ya shahi farar hula a Isra'ilar.
It was very, very challenging.
Ƙalubale ne sosai, duk da cewa kusan shekara 30 kenan ina wannan aiki. Lamarin ya tuna min da wasu abubuwa da suka faru shekaru 20 da suka wuce, lokacin da ake hare-haren ta'addanci, ana tarwatsa motocin safa da gidajen cin abinci, abin ya yi muni sosai.
A kowace shekara, dubun dubata Yahudawa masu tsatsauran ra'ayi na zuwa kabarin wani tsohon malamin addini don yin addu'a da dare. Wannan shine taro mafi girma a ƙasar tun barkewa annobar corona. An ɗage matakan kulle da yawa kuma 'yan sanda sun shirya wa tunkarar ɗimbin jama'a. Nan da nan Firaminista ya kai ziyara a wurin rai a ɓaci, ya ce an ci sa'a da lamarin ya ɗara haka muni.
Abin da ya faru a nan na da tada hankali, an tattake mutane da suka hada da yara ƙanana. Da yawa daga cikin waɗanda aka kashe har yanzu ba a iya tantance su ba. Ana kira ga jama'a da kada su yaɗa jita-jita a kafofin sada zumunta don gudun tayar da hankalin iyalai. A bar hukumomi su yi aikinsu.
Mahukunta sun yi alkawarin gudanar da bincike. Ran Lahadi za a yi zaman makoki a faɗin ƙasar. Yayin da ba makawa wasu mutanen da har yanzu ke wurin suna cikin fushi. Malaman addinin Yahudin na yin kiran a yi wa mamatan addu'a da kuma waɗanda ke na rai kwakwai mutu kwakwai.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Kayayyakin lafiya na gaggawa na farko daga Amurka sun isa ƙasar India. Kayayyakin sun hada da iskar oxygen da injinan da ke taimakawa numfashi da wasu abubuwan da ake buƙata domin magance cutar corona. Kayan da Amurka ta tura su ne na baya-bayan nan da suka isa ƙasar, wacce ta sake ba da rahoton sabbin mutane kusan 390,000 da suka kamu da cutar. Sri Lanka ta haramta dukkanin tarukan jama'a da suka hada da bikin aure da manyan tarukan ibada har zuwa makonni 2 masu zuwa, kama daga ranar Litinin. Tsibirin ya ba da rahoton ana samun mutanen da suka kamu da cutar fiye da 1,000 a rana a 'yan kwanakin da suka gabata. To an soma wani rukunin wasan kirket a garin Birmingham a nan Birtaniya. Ana soma wasa ne da ƙarfe 10 na dare har zuwa tsakar dare. Ganin cewa musulman garin na azumin watan Ramadan, a karan farko an buɗe filin wasa na Birmingham da daddare domin baiwa matasa dama a lokaci guda kuma tare da bin ka'idojin kiyayewa daga cutar corona. Ga rahoton Buhari Muhammad Fage.
Karfe 10 kenan a Edgbaston, ba daɗe da soma wasan kirket ba a ciki. Ƙungiyoyi huɗu sun mai da hankali kan wata sabuwar gasa. Shekarun 'yan wasan 16 zuwa 18, kuma dukkan suna azumi. Da ranar su azumi da addu'o'i, to amma kuma suna da lokacin yin kirket.
Kan ya fi, saboda da rana kusan ba mu da wani kuzari. Da yawanmu muna jin daɗin wannan, kuma muna son mu yayata wannan wasa don wasu ma su zo su yi.
Ina jin hakan na da kyau sosai, yana taimaka mana wajen motsa jiki saboda a lokacin azumi akwai gajiya, ga kuma nishaɗi.
Ibada na da mahimmanci musamman a watan Ramadan. Tun farko da yamma an gayyaci 'yan BBC don ɗaukar bidiyo a lokacin sallah a makarantar. Kirket da ibada na tafiya ƙafa da ƙafa.
Abu na farko shine mu gano cewa waɗannan yaran na sha'awar wasan, kuma ya kamata mu ma mu nuna sha'awar, mu kuma yi ƙoƙarin taimaka musu. Ina jin cewa mun gano kurket na da fuskoki daban-daban. Wannan ɓangaren da ya shafi rayuwar al'umma na da muhimmanci kamar sauran.
Ko shakka babu, corona na da nata ƙalubalen. A matsayinsu na 'yan ƙasa da shekara 18, an baiwa waɗannan 'yan wasa izinin shiga wasan da aka shirya a cikin ɗaki, inda aka ɗauki matakan kariya, kamar goge ƙwallo da maganin kashe ƙwayoyin cuta. A lokacin tashi, iyayen na iya zuwa su ɗauki matasan daga wurin wasan kirket ɗin ba tare da fuskantar wani haɗari ba. Da 12n dare ne wasan ke watsewa daga ƙarshe.
To da ƙarshe kuma, shin za ka iya sanya hular da aka yi ta da gashin kare? Wani kamfani a ƙasar Jamus shine ke ƙoƙarin samar da irin waɗannan huluna da aka yi su da gashin kare. Farashin hula guda zai kai kusan dala 145. Ana wanke gashin karen ne kamar ulu da farko kafin a sanya shi a cikin injin da zai sarrafa shi. To za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma shafinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Za ku iya tafka muhawara akan dukkanin labaran da ma wasu a dandalinmu na muhawara da musayar ra'ayi wato BBC Hausa Facebook. Ƙarshen shirin kenan gabaki ɗayansa a madadin kowa da kowa. Ibrahim Jin yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.